A yan uwa, a saurara, Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Imam zai cika da
Allah ya saka wa kowa da alkhairi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد أكمل الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب الهداة المهتدين والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, Allah ya saka muku da alkhairi. Shugabanninmu, iyayenmu, mukaddamanmu, shehannanmu da sharifai, Allah ya saka kowa da alkhairi. ‘Yan uwa, Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, yana faɗa a cikin yaban da yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ba mu shawara. Ya ce idan kana neman girma, kar ka zagi wani dan ka girma. In kana neman girma, kar ka cuci wani dan ka girma. In kana neman girma, kar ka shirya ma wani makirci dan ka girma. Ya ce bari in baka shawara kawai. Iza rumta an tahaya kabiran wa ba'da za tasiru sa'idan lan tukhalifa zannamat wala tattakil illa ala Allah wahdahu wa jahid bi jiddin kai takuna kaman farad wa raqib ilaha al-arsh jalla jalaluhu khabiran basiran malikal amri wal khidad wa salli ala khairil anami Muhammadin likai tulfa malhuzan ladaihi wa tuktabat. Ya ce bari in baka shawara, ko a duniya ko a lahira ko a halarar Ubangiji, in dai kana so ka zama babba, to ga abin da za ka yi. Iza rumta an haya kabiran, in kana so ka rayu babban mutum, wa ba'da za, bayan ka rayu babban mutum, tasiru sa'idan, ka zamanto mai arzikin lahira, lan tukhalifa zanna, kar ka saba wannan tsarin da zan gaya ba. Yace farko, wala tattakil illa ala Allah wahdahu, kar ka dogara da babanka ko mai gidanka ko abokinka ko wani amininka ko wani mahaluki, kamar yadda muke dogaro da gwamnoni da shugabannin ƙasa. Kullum ina mamaki in ka ga malami akan mimbar yana zagin shugaban ƙasa ko gwamna, ya dogara da shi ne. In ba ka bai aka yi san shi. Don haka Shehu ya ce kar ka kuskura, in ka jingina da babanka sai ya mutu. Yanzu Alhaji Kabiru Malami, shekaran jiya tare muka yi wazifa da shi, lafiya lau. To yanzu ɗansa in ya dogara da shi, yana zaton cewa in zai aure shi zai biya mai sadaki, shi zai kama mai gidan haya, shi zai mai akwati, to ya mutu. Sai yaya kuma? Shi da shi ce kar ka dogara da kowa. Shi yasa shehannai nagari ba sa bari almajiri ya zauna bai sana'a. Rashin sana'a yana janyo munafunci. Da wuya ka ga mutum bai da abin yi bai zama munafiki ba, saboda dan ya samu ko yaya sai ya dan hada da munafunci sannan ya ci. To amma in kana yin wani abu, ba yadda za a ka zama munafiki, domin idan kana da abin yi wani ya janyo ka zai saka ka a cikin matsalar shi, ya rena ka ne. In ba ka ba kana rikicin ka, dan me za ka sani a ciki? Ina ruwana da rigimar? In za ka bari ka bari. Amma in ka ga mutum yana janyo kai, na ji an ce ka je gidan wani, na ji an ce kana tare da su wani, to kai hankali da mu, yana baka ne. Wanda bai baka ya isa gaya ma wannan. Saboda haka shine ya ce to idan kana so ka rayu babban mutum, bayan nan ka zama mai arziki, kar ka saba ma wannan tsari. Wala tattakil illa ala Allah wahdahu, kar ka dogara da kowa sai Allah shi kadai. Yace wala tattakil illa ala Allah wahdahu wa jahid bi jiddin, ka yaƙi zuciyarka da ƙoƙari, kai ta kuna kaman farar, dan ka zama kamar sahabbai ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'in, bayin Allah salihai. Akwai Ibrahim bin Adhama, ya shiga kogon dutse ya yi sati ɗaya yana ibada, sai yunwa ta sa sai ya fito yana neman abinci. Sati ɗayan nan bai ci komai ba, wani ƙauli kwana 16. Da ya fito sai ya tsaya Ƙofar gidan wani Bayahudi, akwai kare a ƙofar gidan. Yi shiru, sai Bayahudi ya leƙo ya ce, "Wannan da gani yunwa kake ji." Sai ya kaɗa kansa, sai ya ɗauko gurasa, sai ya bashi. Yana bashi gurasa, sai kare taso yana haushi. Sai ce, "A'a, ka bari mu raba biyu, in baka rabi, ni in ci rabi." Da ya raba gurasa biyu ya jefa wa kare, sai ya haɗi, sai ya sake tasowa zai ƙwace rabin. Sai ce, "Amma dai wannan kare ka cika zari, abin nan ni aka ba kuma a ƙofar gidanku, na baka naka, za ka ƙwace nawa?" Karen yi matsa da haushi, sai ce, "Allah, ina kamun kafa da annabin rahama, albarkacin kwanakin da na yi ban ci haramun ba, ban ga haramun ba, ban saurari haramun ba, ban taɓa haramun ba, ban saba maka ba, ina ibada, ina zikiri, ina salati. Allah, buɗe wa karen nan baki mai magana." Ka san ka ji an ce wani ya yi magana da dutse, ko wani ya yi magana da bishiya, ko wani ya yi magana. Da yawan mu sai a zo ana faɗin wata daraja ta wani bawan Allah wanda a lokacin da kake ƙarya shi yana istighfari, kana gulma yana wa annabi salati, kana batsa a majalisa yana la ilaha illallah, kana jefa loma da rana yana azumi, kana munshari yana ƙiyamun layli. Sai a faɗi darajarsa ka dinga zumbura baki, ka zama irin shi ma kafin kai magana. Shikenan sai ya ce a buɗe wa karen baki, sai Allah ya buɗe wa karen baki. Sai ce, "Ya kake so ka ƙwace min abin?" Sai ce, "Saboda kai mutumin banza ne, butulu," in ji karen. Ya ce, "Ni mutumin?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "Mene na butulci?" Ya ce, "Kwana 7 kawai kai a cikin kogo kana ƙofar Allah, ni shekara ta 7 a ƙofar gidan Bayahudan, kullum sai ya zage ni, ya dake ni da ici, ya tokare ni, amma ban taɓa barin ƙofar gidansa ba. Kai ko kwana 7 ka bar ƙofar Allah ka zo nan, shi yasa na ce ba za ka ci ba." Ibrahim bin Adham ya yi shiru, sai ya jefa masa sauran guras, sai ya ce, "Har in mutu ban ƙara barin ƙofar Allah, in dai kare zai gaya mun wannan. To idan ka ga kai baka samu ba, Allah ka bari. Don haka ka tsaya a bakin ƙofar Allah. Bakin ƙofar Allah nan ne ƙofar manzo Allah. Sabilu salamin fiktifa isra'ihi wal babu lil maula wa laysa siwahu." Yace bayan nan, wajahid bi jiddin kai ta kuna kaman farad wa raqib ilahal arshi. Duk abin da zaka yi, ka riƙa duba Allah, kar ka dinga yin abu da ka sani Allah yana kallon ka in kai baka gani. Wa raqib ilahal arshi jalla jalaluhu likai tulfa malhuzan ladaihi wa tuktaban. Wa salli ala khairil anami Muhammadin. Sannan bayan nan ka riƙa yi wa annabin rahama salati. Saboda haka yan uwa, mu riƙe wannan, mu dogara da Allah, mu dinga duban cewa duk inda muke Allah yana kallon mu, mu tsaya a ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawan yi masa salati, mu so iyalan gidansa. Sannan idan kana so zuciyarka ta huta, jikinka ya huta, imaninka ya kuɓuta, ka mutu lafiya, kar kai bakin cikin abin da bai zo ba ko kuma abin da ya kubuce maka. Ishtanib sab'a kisal yastari qalbuka wa jismuk wa yaslama irduka wa dinuk. In kana so ka kuɓutar da mutuncinka, addininka ya zauna lafiya, to la tahmil hamma ma lam yanzil bika. Abinda bai sauko maka ba dan labarin mutanen duniya, ai za a yi fari, ai za a yi kaza, ai shugaban kasa ma ya ce kaza, ai America za ta sa mana takunkumi, duk zancen da za in bai zo ba, kar ka ɗauke shi ka sa a zuciyar. Ƙarshe sai abin bai zo ba, kuma bakin ciki ya sa ka rami, hawan jini ya kama ka, ka mutu a asibiti, kuma abin bai faru ba. An shirya drama da kai. Duk abin da gani ana yi a duniyar nan drama ne, musamman in ka san Allah. Duk fim ne kawai. A ce waɗannan makiya ne, waɗannan masoya ne, wannan actor ne, wannan boss ne, wannan mai kuɗi ne, wannan talaka ne, duk fim ne. In ka san Allah zaka gansu kasarabin biqi'atin yahsibuhu zam'anu ma'an hatta iza ja'ahu lam yajidu shay'an wajada Allah. Sannan kar ka kuskura kai fushi da mutumin da fushinka ba zai cuce shi ba. Wala tagadab ala man la yadurruhu gadabuk. Kar ka kuskura ka bata kanka lokaci ka dinga fushi da mutumin da ko kai fushi da shi, fushinka ba zai cuce shi ba. Kana wahalar da kanka.
Sannan wala tanzur bishahawati ma lam tamluk, abin da ba naka ba kar ka kalle shi da idon sha'awa. Kaga ana ƙirga kuɗi kai ta kallo, ƙarshe in ba hankali ba za ka zaru wani abu a ciki. Ƙwarai kuwa, duk abin da ka sa mai ido in ba naka ba ne sai ka saba Allah cikin. Saboda haka Allah ya saka muku da alkhairi. Mu riƙe ɗariƙar mu ta Tijaniya da kyau. Muna ganin yadda Tijana suke rasuwa, muna jin jawaban da shehannan nan namu suka yi mana, iyayen nan namu suka yi mana. Saboda haka mu riƙe hanyar su. Ina mamaki babanka ya zama mutumin kirki, saboda abota da boko ɗan ƙananan mutane ya raba ka da carbin. Wani ubansa sigari ke sha a bakin hanya, ubanka ko da la ilaha illallah ya cika, amma wai saboda duniyanci wai a raba ka da hanyar babanka a shigar da kai hanyar wasu. Ai Hausa ma sun ce kyan ya gaji ubansa. Saboda haka in dai ka yadda ubanka mutumin kirki ne, kai ƙoƙari ka mutu akan hanyar shi. Sai dai in kana kokonto shi ma bai mutu da imani ba. Allah ya kiyaye. Allah ya saka muku da alkhairi. Ita wannan baiwar Allah tuntuni ta sa ran mutuwa, bata mutu ba sai yanzu, shekaru kusan 20 ma da wani abu. Ta taɓa yin ciwon ƙafa lokacin 'ya'yanta suna 'yan ƙanana. Mun je mu gaishe ta, take mana wasiya da 'ya'yanta, wannan jikar ta ce ba. To lokacin uwar wannan ɗin ma bata wuce haka ba girmanta, amma a lokacin take tunanin za ta rasu, cewa in ta rasu 'ya'yanta a kula mata da su. Ashe ma a ciki akwai wadda za ta yi aure har ta je ƙasar Tunisia, ita ta je ta haifi waɗannan ga su nan, har suka zo kuma aka kawo su, ita take renan su. Sai da bata sa ran mutuwan ba sai Allah ce to taho. Haka yake ai. Mutuwa ta kasu uku ne: mautul fardi, mautul umma, mautul alam. Mutuwar mutum ɗaya, mutuwar al'umma, mutuwar duniya duka. Mutuwar mutum ɗaya ita ce yanzu kamar yanzu nan ba gashi ba an ɗauke Alhaji Kabiru Malami ya tafi, an ɗauke ita sai da Bilkis Mansur Imam. To ɗai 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 haka haka mu ma za a riƙa zaɓa na ɗaukewa. To in kai tsawon rai shine zaka gane mautul umma shine menene, wato waɗanda kuka rayu da su, kamar yadda su shi Malam Abdullahi Mai Barota, shi Malam Salu Abdullahi Mai Barota suke faɗin nan, in suka ci gaba da tsawon rai nan gaba, wallahi sai sun nemi abokansu babu. Ƙarshe sai su rasa abokin fira, sai dai su yi shimfiɗa su ɗauki carbinsu saboda Salatul Fati da suka saba da ita, su yi ta karanta ta, su yi ta karanta ta, su karanta Alƙur'ani. Amma in za su yi fira da yara, dariya za a yi ta yi, ce wai me wannan yake faɗi? Saboda ba a gane maganar su, su ma kuma an yi ba za su gane ba, dan sun fita a zamanin. Shi ake kira mautul umma. Sai mautul alam shine za a mutu duka. To mautul fardi shine kullu nafsin za'iqatul maut. Mautul umma shine wali kulli ummatin ajalun. Mautul alam kullu man alaiha. Dan haka yana da kyau kowannen mu ya shirya, ya san cewa mutuwar nan za ta zo masa. Kana so ka mutu kana la ilaha illallah, ko kana so ka mutu kana annabi salati, ko kana so ka mutu kana sallah, ko kana so ka mutu kana karatun Alkur'ani, duk inda ka zaɓa haka za ka tafi. Yanzu da za ke faɗi cewa abin da ka saba da shi da shi za ka mutu. Wani mutum ne a Sokoto yana tallan taba, irin taban nan ta wanda ake kullawa din, ta kullawa. Yau to ya saba in yana tafiya yana ɗauri biyu kwabo, ɗauri biyu kwabo, haka ke talla. Sai da ya zo mutuwa yana ihu ana laƙana mai kalmatu shahada, yana ɗauri biyu kwabo, ɗauri biyu kwabo, ɗauri biyu kwabo, da ɗauri biyu kwabo ya mutu. Wallahi malam.
Akar makalla, wannan a Sokoto ne ko dai a Katsina?
A kara makalla. To gaga hata a tafsiri Shehu radiyallahu anhu ya kawo tafsirinsa, ya ce ku saba da faɗin la ilaha illallah. Yan uwa wanda ba sa ɗariƙa su ji da kyau, ko da babu komai ma a sabar maka da kullun da asuba sai ka faɗi la ilaha illallah 100, kullun da la'asar sai ka faɗi la ilaha illallah 100, kullun bayan magariba sai ka faɗi la ilaha illallah 100. Yanzu wanda ya shekaru irin na su Malam Ibrahim Kyauta, irin su Shehu Malam Nazifi Hafizi da makamantansu, irin su Shehu Malam Salihu Abdullahi Mai Barota, la ilaha illallah nawa suka yi yanzu?
Mutum ya shekara 50 yana ɗariƙa, 50, 60 suna karanta ɗariƙar Tijjaniya. To kai lissafi, kullum la ilaha illallah shekara 60, 300 uku, shekara 60 nawa zai baka?
Allah ya gafarta malam.
Na'am.
Mijin mahaifiyata.
Na'am.
Shekara 20 na shan taba.
Na'am.
20.
Na'am.
Sai ya tuba baya sha.
Na'am.
Shekara 20 fa ya bata.
Na'am.
Ya tashi rasuwa. Baki ɗin yi harawa ita ce.
La haula wala quwwata illa
Idan ya tuba. Idan ya harawa ita ce.
La haula wala
In ya fi kakin yau ita ce.
La haula wala quwwata.
Sai da ainihin tabar ta kada cikin kirjinsa. Ni da balahira.
La, kun ji ba, ya ma tuba. Shekara 20 da ya barta, amma da zai mutu sai da ta fita. Kaga ko ba komai ma a ce kai mutu wani abu ya dinga fitowa baki yana bata likafanin. Ai mutane ba san me yasa Shehu Tijani ya ce kar a sha taba ba. Shi fa annabi ya gani a Masar da ya dawo aikin hajji. Zai je Tilmisan, ya zo wurin Mahmudul Kurdi. Yana zaune a wurin Mahmudul Kurdi ana tambayoyi, ana tambayoyi, sai aka yi Mahmudul Kurdi tambaya akan taba sigari. Su kuma lokacin Misrawa har yanzu ma za ka iske suna shan tabarsu. Shi yasa ina mamaki malamin jami'a in ana maganar ɗariƙa ko sufanci a ce wai ya tsoma baki malamin zawiya yana zaune. Rashin kunya. Kai da malamin kama in ya gama koyar da ku zai sa kujera a bakin aji ya sha sigari? Waɗannan ko a zawiyoyinsu ladabi ne tsaba. Saboda ka in kana so ka koyi ladabi ka je wurin malaman zawiya, in kana son karatu ka je wurin malaman jami'a.
Wannan hailalan nan 6,480,000 mutum shekara 60.
Kaji miliyan 6, la ilaha illallah miliyan 6 da dubu 480. To wani kuma yanzu kamar Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, da Allah shi guda nawa yayi? Wai wani ne aka ce wai yayi kiba. Cika sai kiba kake? Ya ce ai salatul fatihi ne. To dan izala ne ke tambaya, ya ce kaji ƙarya, ya ce da salatul fatihi ne da Ɗahiru Bauchi ya fashi. Saboda yawaita ta. To ka ga mutum ya tsufa shekara 100 fa, amma kullum sai ya yi sallah. Shekara 100 ya kai matsayin da ya daina magana da iyali, ya daina magana da yaya, ya daina magana da almajirai, ya daina magana da kowa, amma bai daina magana da Allah ba. Saboda tun da ya taso yake munajati da Allah, haka nan ya koma yana munajati da Allah. Da Allah wannan rayuwa ba za ta burge ka ba. Sai wanda zai mutu yana ihu shi zai burge ka. Don haka mu kula da wannan da kyau, Allah ya taimake mu. Yauwa, Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Mahmudul Kurdi ya tambaye shi, ce ka ji abin da almajirai na suke tambaya, ce ka bari zan baka amsa gobe. Da daddare sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sahabbai sun kewaye shi, ga wani mutum can daga nesa ya taho da taba sigari yana sha. Sai annabi ya ɗauki rawaninsa sai ya toshe hanci, sai ce maza a gaya mutumin nan kar ya ƙara sunan, a gaya mutumin nan kar ya zo ƙara sunan, a gaya mutumin nan kar ya ƙara sunan, ba na son wannan warin. Sai da mutumin ya ɓace, sannan annabi ya cire rawaninsa a hanci, sai ga wani kuma ya taho da ganyen ti, ƙahawa ko Nescafe kenan. Sai annabi ya ce maza a gaya mutumin nan ya ƙara so a dafa in sha, maza a gaya mai ya ƙara so a dafa in sha. To sai Shehu Tijjani da ya farka sai ya samu Mahmudul Kurdi, sai ya ce to kaga wannan abin ka kiyaye, ka hana wanda suka tambaye ka manzo Allah baya so. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana masa kuru-kuru ya gaya masa baya so. Kuma daga cikin shehunan mu akwai Muhammad Arabi ibn Sa'i. Shi idan ana wazifa sai kaga yana kallon fuskokin mutane, yana kallon fuskokin mutane, yana kallon fuskokin mutane. Idan ya gama kallon fuskokin mutane, marhaban bikum, marhaban, marhaban, barka da zuwa.
Kaɗan sharifi ne ɗan uwanka ya zo.
Bismillah. Eh, marhaban, akramakallah, marhaban, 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 bismillah.
Zauna.
Shi wannan waliyin, idan ka je kabarinsa a yanzu, har waɗanda ba musulmi ba suna zuwa neman albarka, suna zuwa addu'a a kabarin shi. Wanda duk suka je Rabat sun san wannan abin da muke faɗi. Yawa, ga wasu malam da sun je, za ka ga Turawa. Zuwan da na fara yi na farko mamaki ne.
Yana Maghrib ne, ƙasar Morocco, Arbat. Na je har zawiyar da ya tarbiyya a can Miknas. Sunan shehinsa Saidi Balkasim al-Basri al-Miknasi. To shi wannan sa'ihin in ya hau doki, duk inda dokinsa ya tsaya, ko a daji ne, in har ya tsaya ya yi sallah a wurin, ya sha a taya, to sai an gina masallaci a wurin. Shi ne da ya rasu, za ga Turawa har yanzu suna zuwa kabarin shi. Na ce wannan da a Najeriya ne mun shiga uku. Kaga dai ba shi ya kira su ba ko? To amma in nan ne shi za a yi ana bauta mishi. To shi ne yake in ana wazifa sai ya riƙa kallon bakunan mutane, sai a ga ya tashi ya ɗauke mutum daga cikin da'ira ya mai da shi baya. Wata rana sai wani ya tambaye shi ce, "Akram kallah, mun rasa wannan abu da kake." Ya ce, "Wallahi in ana zaune ina ganin sanda Annabi ke zuwa zawiya." Ya ce, "In na ga ya zo ya ƙi shigowa, ya tsaya a bakin ƙofa, to akwai mai shan sigari a cikin da'ira, shi kuma bai san warin. Sai in na ga ya tsaya, to sai in dinga dubawa, sai Allah ya fahimtar da ni mai sha. In na janye shi na mai da shi baya, sai Annabi ya murmushi, sai ya shigo ya zauna." To kage yanzu a cikin jama'a ma Annabi ya ƙi zuwa, ballantana kana kai kaɗai, kuma kai kana so ka gan shi. Yasa Shehu Tijjani ya ce in kana son ɗariƙan mu ka bar taba sigari, saboda taura biyu a baki ba ta haɗuwa. Allah ya saka muku da alkhairi. Muna cikin magana sai ga Sheikh Tijani, Sheikh Mu'az, hafizahullah wa ra'ahu wa tawwala umrahu li nab'il ibadi wal bilad, bijahi rasulillah wa bijahi al-khatm Tijani wa bijahi Maulana Abi Ishaq. Shi ma ya shigo wannan mazauni, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.